Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin na huɗu. Kusan a tare suka shigo da Mai Martaba da Gimbiya Bilkisu, dukkaninsu a ruɗe suke. Gumi ganin yadda yake jijjiga ga idanuwansa da suka canja kala, baka ganin baƙin sai farin. Cikin kuka Gimbiya ta dubi Mai Martaba wanda ke tsaye tamkar an dasa shi yana kallon Zainul gwanin ban tausayi. Ranka ya daɗe, shiru kai, ka yi umarni mu ɗauke sa mu kai sa asibiti mana. Ka duba ka ga yadda yaron nan yake yi. Ba na so in rasa ɗana, shi kaɗai gare ni. Cikin kuka take magana. Janyo ta jikinsa ya ganin haka ya sa fadawan suka yi saurin barin ɗakin, yana bubbuga bayanta. Haba Bilkisu, ya kamata ki sa wa zuciyarki haƙuri da dangana akan ciwon Zainul, tunda ba yanzu ya fara ba, ba sabon abu ba ne a wajenki. Don haka ki yi masa addu'a, ki daina wannan kukan. Bari in ɗauko maganinsa wanda doctor ɗin shi ya ba mu akan duk lokacin da ciwon ya tashi a bashi, zai samu bacci. Fuskar ta cike da hawaye ta ɗago ta dube sa, sai ta zare jikinta daga nasa. Ya juya ya fice. Ta tsaya gaban gadon Zainul tana kallon sa, tausayinsa na ƙara shiga jikinta. Tana nan tsaye Mai Martaba ya shigo, hannunta riƙe da magani da cokali. Da kansa ya sa maganin a cokali ya dama ya zo gaban gadon, ya janyo sa jikinsa da kyau. Saboda yadda ya yi nauyi, ya samu ya zuba masa a bakinsa, duk da ba duka ya shiga bakin ba. Yana nan rungume da shi, mahaifiyarsa na tsaye tana kallon sa. Kusan minti 15 idanuwansa suka rufe, alamar bacci ya ɗauke sa. Ummati, ba za ki tsaya ki ci abinci ba? Ki karya, haka za ki fita da sassafen nan? Inna, ba zan iya cin komai ba sai na je na ga halin da ya Zainul yake ciki, saboda ina ji a jikina akwai abin da ya same shi. Shiru Inna ta yi tana bin ta da kallo, sannan ta sauke ajiyar zuciya, to shikenan, Allah ya tsare. Amin Inna. Ta juya ta fita sauri-sauri sanye da dogon hijabinta. Girgiza kai Inna ta yi, ikon Allah kenan. Allah mai haɗa jinin bayinsa ba tare da ya shawarce su ba. In ban da haɗuwar jini ba, ina Ummati, ina Zainul Abidin ɗan sarki. Zaune take a gefen gadonsa, ta zabga tagumi, idanuwanta ƙir a kansa. Duk motsinsa a kan idonta yake yi, yadda yake sauke numfashi a wahale kaɗai abin tausayi ne. Tana nan zaune ta ga yana motsawa, alamar kamar zai tashi. Gudun kada ya ƙara tashi da ciwon ya sa ta saurin miƙewa tana tofa masa Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu. Kusan minti 5 sannan ta ga a hankali yana buɗe idanuwansa tamkar wanda gari ya wayewa. Idanuwansa sun yi jajir kamar ba idanuwansa masu fari tas kamar madara ba. Cike da tausayawa murya na rawa ta ce, sannu ya Zainul. Kallo ya bi ta da shi ba tare da ya ce komai ba. Jim kaɗan ta ga yana alamar son ya yi magana, ta miƙe da sauri ta sa kunnenta daidai bakinsa, ta ji yana ambaton ruwa. Da sauri ta juya side ɗin gadonta ta ɗauko gorar ruwa ta zuba a glass cup, har ta juya za ta yi wajensa. Ta tsaya ta juya baya ta shiga tofa masa addu'a cikin ruwan. Sannan ta juya ta bashi, a hankali yake amsa duk da yadda rabi ke zubewa. Ummati, ina so in tashi, shine abin da ya ce mata bakinsa na harɗewa. Sanin ba za ta iya ɗaga sa yadda ya dace ba ya sa ta fice da sauri zuwa falo. Ya Zainul ne yake da buƙatar tashi, shine na ce ko za ku taimaka ku zo ku sa shi a wheelchair ɗinsa. Wani mugun kallo dukansu suke bin Ummati da shi, wanda ya sa ta ta sha jinin jikinsa. Ke kin ma samu dama da yawa wallahi, ki dube ki fa, ke ce za ki zo ki ce mu yi abu, ko ba mu san aikinmu ba ne malama? Kin fi mu son shi ne? Ta girgiza kai da sauri. To shishshigi na meye ne? Kin liƙe, ke ce kike jinyar uwar iya shegen iya yi kamar wata uwar mata. Ga mai jinya kin kwaso ƙafa ki ce mu zo mu yi abu. Ke ce ma ke ba mu umarni. To baki isa ba, 'yar talakawa ce, ubanki ba kowa ba ne a gidan nan sai sarkin doki. Ai da kin ɗora su a wheelchair ɗin tasa tunda ke ce ke jinyar.
Ashe dai muna da amfani. Ta suka ƙare wa Ummati tanadi, ita dai tana nan tsaye kamar an dasa ta, ta kasa cewa komai. Tana sauraron irin cin fuskar da fadawar ke yi mata. Su da ba kowa ba a gidan. Juyawa ta yi kawai ba tare da ta ce musu komai ba, suka bi bayanta. Ammi na shiga ɗakin ya Zainab ta same shi kwance idonsa a buɗe. Amma Ummati tana zaune tana hawaye. Ammi, kukan me take yi? Shafa kanta ta yi, Afi, ba kuka take yi ba, ƙila wani abu ne ya shigar mata ido. Amma me zai sa Ummati kuka? Kin ga ya kamata a sama miki lesson teacher saboda jarabawar shiga senior section da zaki yi ko? Ɗiyata Ummul Khairi ta girma. Take ta kauda maganar gudun kada Afi ta ci gaba da watso mata tambaya. Je ki wajen Anty Fiya ko Aisha, ki ce na ce ina kiran ɗaya daga cikinsu, kin ji? Jiki babu ƙwari Afi ta miƙe tana takawa a hankali. Ta fice daga ɗakin. Ganin haka ya sa Gimbiya miƙewa ta nufi sashen Zainul Abidin ta ga me ke faruwa. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi da kalaman da wannan 'yan rainin hankalin matar take jifansa da shi ba. Lallai ma ta gama raina masa wayo. Kallonta yake yi wannan karon ido cikin ido. Gaskiya kin kai ni maƙura a wannan tafiyar. Abin da ke shirin aikatawa fa ba zan iya shi ba. Ba zan yi ba wallahi. Sai dai ki nemi wani ya yi miki shi. Don wannan aiki yana da matuƙar wahalar gaske. Murmushi ta yi, me aikin wahala a ciki? Ai ka gama komai sarkin dawaki. Wannan ƙarashe ne ya rage. Kawai ka yi. Shi kenan ka ga na cika burina, sai sakamakon ka mai tsoka. Takaici ne ya ƙara lulluɓe sa. Yadda take magana a gadarance tana nuna shi kwaɗayayye ne, shi yasa ya biye mata suke wannan mummunan aikin kenan. Wani sakamakon zai jira? Banda wanda idan asiri na ya tonu sarki zai sa a tsire ni. Ƙarshen ta ki yi amfani da makircin mata ke ki kuɓuta, ni in kwana ciki. Don haka ba zan taɓa yin abin da kike son yi yanzu ba. Idan ba ka yi abin da nake so ba, to wallahi zan yi amfani da Ummati burina ya cika. Ka fi kowa sanin yadda nake akan abin da nake so na ƙudura a raina. Bani da sauran sukuni sai na ga na same shi. Don haka zan yi amfani da ‘yarka wajen cika burina ko kuma in yi sanadiyyar tarwatsa mata duk wani farin ciki na rayuwa. Ni zan yi sanadiyyar da hanyar gidan mai martaba. Gumi ne kawai ke karyo masa ta ko'ina. Ta wani fannin kuma zuciyarsa ke yi masa lugude tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Babban tashin hankalinsa bai wuce ‘yarsa da take so ta sa a bala'i ba. Shin menene shirin wannan shaiɗaniyar matar akan ‘yarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakinsa ke ambato, jikinsa na tsananin rawa. Idan har na bari matan nan ta ci galaba a kaina, na yi babbar asara. Idan har ban amsa mata buƙatar ta ba, to tabbas abin da ta ce za ta yi na san za ta yi shi, don ba cikakken imani gare ta ba. Za ta iya yin komai don ganin ta tarwatsa min sauran farin ciki na. Nisawa ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan dube ta. Ka shirya wa buƙatata ko har yanzu kana kokwanto akan hakan? Ta jefa masa tambaya tare da kafe sa da idanuwanta, babu annuri a fuskarta. Kada kansa ya shiga yana murmushin takaici. Dole in amsa duk wata buƙata taki tunda tun farko kin riga da kin jefa ni cikin masifar da fitarta yana da matuƙar wuya a gare ni. Zan aikata duk abin da kike so, amma ki sani ba don zuciyata na so ba, sai dai kin tursasa ni da yin haka. Faɗi buƙatar ki, ina sauraron ki. Ƙayataccen murmushi ta sauke haɗi da yin ƙasa da murya, cikin lallashi ta soma magana. Sarkin dawaki, abubuwan da nake so ya zamana Zainul Abidin ya kasance cikinsa. Har yanzu burina bai gama cika ba sarkin dawaki. Na so a ce Zainul Abidin baya ji, baya gani, sannan baya iya magana. Ga nobin jikinsa da yake motsa su lokaci-lokaci, ya zamana su ma ba sa motsawa. Ya zamanto ga rai amma babu amfani. Bana buƙatar ganin farin ciki wajen iyayen Zainul ko kaɗan. Na fi so ganin ɗansa a wannan halin su dawwama cikin baƙin ciki har abada. Tunda ta soma magana yake binta da kallo da tsananin mamaki da rashin imani irin nata. Tunawa da yadda Zainul Abidin yake, amma duk da hakan bai yi mata ba, ta fi so ta gansa a nakasce da ta faka. Da ƙyar ya haɗiye wani mugun miyau, ya kalle ta idanuwansa jajir, ya ga ita ma shi take kallo. Karantar yanayin ta ya sa shi fasa faɗin abin da ya yi niyya, sai kawai ya furzar da iska mai zafin gaske ya ce, Faɗi buƙatar ki, daidai nake da in yadda kika umarce ni, don a halin yanzu bani da maraba da zama bawanki. Can ƙasa ta sassauta muryarta, babu wanda ke iya jin abin da take faɗa sai shi da yake sauraron ta, har ta kai aya a zancenta. A firgice ya ɗago yana duban ta da tsananin mamaki da tsoro. Sai kawai ta gyaɗa masa kai tana faɗin, za a kawo aikin kuma Ummati nake so ta aiwatar da komai yadda ya dace. Yadda na faɗa maka, mistake ɗaya zai sa za a yi a wajen aiwatarwa komai zai lalace. Zan yi asarar maƙudan kuɗin da na kashe wajen yin wannan abun. Don haka ka kiyaye. Sannan a yi yadda nake so, rashin biyan buƙata ta tamkar rasa farin cikin ka ne, sarkin dawaki. A gadarance ta ƙarasa maganar, zufa ce take karyo masa ta ko'ina. Ina babu abin da yake ambata a ransa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan yana ji yana gani ta ficewarta ta bar shi nan zaune kamar mutum mutumi ho tiho. Zaune take a falo, hannunta riƙe da remote, kanta babu ɗankwali. Gashin kanta ya sha gyara, ta yi matuƙar kyau. Hankalinta gabaki ɗaya yana kan TV lokacin da ta ji sallama a falon. Da ƙyar ta maida dubanta ga bakin ƙofa. Suka yi ido biyu da Zahira, sai kuma ta ɗauke kai kamar ba za ta yi magana ba. Ni fa tsiyata da ke mugun jin kai, tamkar wata sarauniya haka ke jin kanki. Yanzu idan ba iskanci ba, ki juyo ki kalle mu ni da Yaya Musaddiq, kin wani juyar da kanki gefe kamar kin ga gashi. Ta ƙarasa maganar suna shigowa cikin falon. Daga zuwanki za ki fara complain, sarkin rashin haƙuri, sai ka ce wata baƙuwa da zan tashi ina rawan jiki kin zo. Yaya Musaddiq fa da muke tare da shi, ko baki gan shi ba ne? Idan ni ban ci arzikin maraba ba. Wani kallo take bin Musaddiq da shi, ya kashe mata ido, sai kawai ta kawar da kanta tamkar bata san yana yi ba. Barka da zuwa yaya, shine abin da ta ce kawai ta miƙe ta bar falon, tana tafiyan nan tata mai ɗaukar hankalin maza. Shafa kansa ya dubi Zahira, ransa babu daɗi. Ni fa bana son wulaƙancin yarinyar nan, shi yasa tun farko kika ga na ƙi nuna mata ina son ta, don duk son da nake yi mata ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Ka kwantar da hankalinka ya Musaddiq, za ka samu Warisa ta hannunka, ni na faɗa maka. Da zarar ta shigo hannunka shikenan, sai yadda ka yi, just be patient, okay? Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Yadda ransa ya ɓaci. Shigewar Hajiya Kubra, mahaifiyar Warisat, ya sa su sauri nutsuwa suka tsugunna a tare suna gaishe ta cike da ladabi. Zahira da Musaddiq ne a gidan namu, sannun ku da zuwa. Yauwa momi, ya gida? Lafiya lau, ya maman naku? Lafiya lau take. Warisat ce ta shigo ɗakin da alama ruwa ta watsa, tana sanye da doguwar riga mai launin ja, ta amshi fatar ta. Wani mayen kallo yake bin Warisat da shi, ganin ko kallonsa ba ta yi ba, ya sa ya miƙe ya fice a falon. Gefenta Zahira ta koma ta zauna. Daɗi na da ke sarauta kamar wata matar sarki, ko da yake ba mu sani ba ko 'yar gida za a yi ke da Yaya Zainul. Ta ƙara shi magana tana rufe baki cike da tsokana. Wani mugun kallo Warisa ta bi Zahira da shi cike da takaici ta dube ta. Amma kin cuce ni Zahira, da ba dan ke bace kika faɗa da wani ne, da ni kaɗai na san irin hukuncin da zan ɗauka a kan shi. Kin gama da ni Zahira. Dariya ƙasa ƙasa Zahira ke yi. A kan me zaki ce haka bayan kin manta shi ne magajin sarki? Wannan nakasasshen kike haɗa ni da shi? Amma Zahira kin cuce ni, kin gama da ni wallahi. Ai ko maza sun ƙare a duniya ba zan auri wannan halittar ba. Ba zan taɓa son shi ba, gara in ƙarar da rayuwata a gida wallahi. Dan ni bana jin Zainab zai warke. Murmushi wannan karan Zahira ta yi, amma kin san yana da kyau. Kin taɓa lura da hakan? Ke ce kika ga kyawunsa kika tsaya kallon wannan halittar. Ni ba zan iya kallon sa na saƙon 30 ba, dan sai in yi amai saboda ƙazantar da ke fitowa daga bakinsa na tsana. Ke rabu da ni da wannan maganar ma, mu barta. Take suka kawar da maganar. Zahira ke shaida mata dates ɗin da za su yi resuming nan da kwanaki 10 za su koma makaranta, za kuma su shiga 200 level. Nan Zahira ta wuni tare da Warisat har wajen yamma, sannan ya Musaddiq suka zo da abokinsa Yazid don ɗaukar Zahira. Mahaifiyar Warisat ce ta ce wa Zahira ta faɗa wa ummanta su shirya su je gidan mai martaba su ƙarasa hutunsu tunda haka suke yi. Kai ya Zainul, na sha faɗa maka ka rinƙa yawaita addu'a da zarar ka ji ka a wannan yanayi. Kai da kanka ka san addu'o'i kala-kala wanda ba sai na faɗa maka ba, amma sam ba ka yi, na rasa dalili. Kuma ina faɗa maka muhimmancin addu'a amma sam ba ka yi. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Kallon yanayinta yake yi, take yanayin tausayinta ya kama shi saboda yadda take ɗawainiya da shi, babu ranar da za ta zo ta wuce bata zo wajensa ba. Sannan babu abin da ya fi tada mata da hankali irin ganin sa a halin rashin lafiya.
Ummati, ni ma ban san dalilin da yasa nake tsintar kaina da kasa yin addu'a ba a duk lokacin da na faɗa cikin wannan halin. Duk yadda zan so in motsa harshena in yi addu'ar, nakan kasa yin ta. Wani lokacin kuma nakan manta da yin wata addu'a saboda yadda nake jin kaina a wata duniyar ta daban. Tamkar ana ɗaga ni sama ana yawo da ni a sararin samaniya. Wani lokacin kuma nakan rasa hankalina na ƙanƙanin lokaci, sai kuma in ga na dawo. Tun da ya soma magana take kallon sa cike da tausayawa. Wata ƙwalla ce ta maƙale mata a idanuwanta wanda ta kasa matso ta. Ya Zainab, dan Allah ina so ka yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ji? Na san ka sani, ina ƙara tunatar da kai ne. Ummati, ina ƙoƙarin yin addu'a, kin sani. Bakina ko da yaushe cikin ambaton istighfari da salatin Annabi nake. Amma da zarar na ji yanayin jikina na canjawa, sai in tsinci kaina da kasa yin addu'ar.